Danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ku zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo YouTube su fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ku kuma, ku danna mana alamar like, sannan sai ku yi mana share a social media gaba ɗaya da duk wani chatting na group group da kuke yi domin wasu masu.
Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau zan nuna muku hanyar da za ka bi ka gane duk wani wanda yake ma'ana wanda yake bibiyan WhatsApp ɗinka, yana shiga yana duba profile ɗinka. Cikin sauƙi za ka iya gano da wa da wa suka hau suka duba ma profile na suka duba profile ɗinka na WhatsApp. Saboda haka, kafin in nuna muku yanda ake yi, ina mai tunatar da ku cewa in ya kasance wannan shine ziyartar tashar na farko, ko ka manta ba kai mana subscribe ba, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ku zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo YouTube su sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku kuma, ku danna mana like, sannan ku yi mana share, ku tura ma abokanku a social media gaba ɗaya domin su ma su amfana. Idan kuna da ƙarin bayani ko tambaya, to ku yi mana comment, insha Allahu za mu ba ku amsa a game da abin da ba ku gane ba. Farko abin da za ka yi idan kana so ka gane da wa da wa yake hawa ma kan yake hawa yake duba profile ɗinka a WhatsApp, to yanda za ka gane shi ne, abin da za ka yi, sai ka zo nan ka shiga cikin Play Store. Idan ka shiga cikin Play Store, misali, gashi nan za ka rubuta WhatsApp agent a wurin searching. Kun gan shi kamar haka, WhatsApp agent. Gashi nan, zan ajiye muku link ɗin application ɗin saboda suna da yawa. Idan ka shiga, zai kawo ka wannan ɓarin. Kun ga gasu nan kashi kashi, kowanne da aikin shi daban daban. To ni wanda nake so in muku amfani da shi in nuna muku shine, kun gan shi nan gurin. Kun gan shi? Wannan shine da shi nake son amfani in nuna muku yanda ake wannan. Mutane bai da ba shi da yawan masu saboda sabon application ne. Kun gan shi, za ku zo ku yi wannan. Wannan shine icon ɗin application ɗin. Wannan shine icon ɗin application ɗin. Kun shiga Play Store wajen downloading shi za ku ɗauka, bai da nauyi. Duka kun ga ba wai nauyi gare shi ba. Abin da za ka yi shine sai ka zo ka danna install a kan shi kamar haka. Ku daure ku kalli bidiyon har ƙarshe domin ku gane abin da nake nufi. Kun ga har ya gama downloading. In ya gama downloading, misali, gashi nan yana installing. Kada ku manta dai da yi mana liking domin bidiyon ya yaɗu, jama'a da yawa su amfana a kansa. Gashi nan yana installing. To bayan ya gama installing kamar haka, zai kawo maka, zai nuna maka. To daga nan gurin ga wani wuri nan da aka rubuta open, gashi nan da farar rubutu, sai ka zo ka danna a kan shi. Farko wannan shine zai tambaye ka, sai ka bashi permission. Nan ma ka bashi permission. Shafin farko kenan. Zai kawo ka wannan wurin. To abu na gaba, nan guri yana buƙata sai ka zo ka yi sign up. Yana buƙata za ka sa, misali, za ka sa email address ɗinka. Nan gurin sai ka sa phone number, nan gurin sai ka sa password. Nan gurin sai ka sa password ɗinka. Misali, nan gurin kuma sai ka ƙirƙiri password ɗinka tunda na gwaji ne. Nan gurin sai ka ce sign up. To zai kawo ka wannan wurin. Idan ya kawo ka wannan shafin, to ku lura, ku lura ku gani. Kun ga nan yanzu gashi nan duk wanda ya hau, gashi nan ya nuna ƙarfe lokaci kaza da kaza ga wanda ya hau, ga visitor ɗin da suka shiga suka duba profile ɗina. Kun gan su? To wannan hanyar ne za ka bi ka gane duk waɗanda ka ga yanzu wannan number ta saman nan, gashi nan awa 7 da suka wuce ya shiga ya duba min profile. Kun gan shi. Akwai talla dai a cikin wannan ɗin. Awa 7 da suka wuce ya shiga ya duba profile ɗina. Sai ku yi haƙuri, akwai talla saboda application ɗin na kuɗi ne. Shi ba na kuɗi ba ne, saboda haka shi yasa zai kawo muku talla, sai ku ɗan yi haƙuri. In ya zo da shi kawai sai ku wuce.
Ku lura da kyau, nan gurin kuma za ka gani waɗanda suka wannan contact ɗin da suke wannan ɗinka ne. Sannan kuma nan visited, waɗanda kun gane. Da fatan dai duk kun fahimci abin da nake nufi. To, da zarar mutum ya hau ya duba maka wannan profile, za ka ga ta yanda aka yi duba maka, za ka ga sunan shi da number wayan shi da lokacin da ya hau, duk za su rubuta maka. To, idan wannan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, sannan ku yi mana share, ku tura ma abokanku a social media. Idan kuna da ƙarin bayani ko tambaya kan abin da ba ku gane ba, to ku yi mana comment. Na gode.